الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما أحد لك. السلام عليكم يا جماعة waɗanda suka halarci wannan majalisi mai girma, majalisi mai albarka, mai daraja, manyan malamanmu, iyayenmu waɗanda suke wannan wuri, muna muku barka da zuwa. Wato mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mu a wannan guri domin wato yi wa addini gata, da yi wa iyayenmu malamai gata, da yi wa addini gata, da yin kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A musabbabi na wannan abu, wato jihar Kano jiha ce mai girma, jiha ce mai daraja, wacce a duk duniya an san jihar Kano a bisa addini da riƙe addini da malamai masu girma a jihar Kano. Wato abin da yake faruwa, idan aka ce shugaban majalisar malamai, malamai a gurin Allah suna da daraja, malamai a gurin ma'aikin Allah suna da daraja, kuma malami abin a mutunta shi ne, a martaba shi, kamar yadda sayyidina Rasulullahi ke gaya mana. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa a su malamai warasatul anbiya, magada ne na annabawa, magada ne na annabawa. To shi malami idan aka ce ya jagoranci malamai, akwai abin da ake buƙata daga gurinsa: ya tsaya ya sumbantu da kamala ta addini. Duk wani hayaniya da shirme da shiriri ta bai kamata a samu malami da zai jagoranci kamar jihar Kano, jagoranci malaman Kano, a same shi da shirme da shiririta da bukatu irin nashi na kansa, wanda idan ya taho ya tsoma kansa a cikin siyasa, siyasa nan da ya zunduma kansa, malamanmu da shugabanninmu, iyayenmu da shehunanmu suna baƙin ciki da takaici da wannan abin da wannan bawan Allah yake. Ya ce kuma shi jagoransa ne, yana jagorantar su. Yau idan wannan gwamnati ta zo, zai buƙaci a bashi takara. Idan wannan gwamna bai bashi ba, kamar matsalar Shekarau, wanda ba Ibrahim Shekarau ya nemi ya bashi takara, bai bashi ba, sai ya ja igiyar rigima da shi. Da Kwankwaso ya zo ya nemi takara, Kwankwaso bai bashi, bai ja igiyar rigima da shi. Wannan gwamnati ta zo ya nemi a bashi deputy gwamna lokacin da Profesa Hafizu ya sauka da kan deputy gwamna. Mai girma Ganduje bai bashi ba, sai ya ja rigima da mai girma Ganduje. To kaga wannan personal interest ɗinsa ne ke amfani da shi, ba wai abin da zai ɗaukaka darajar addini a jihar Kano da darajar malaman da yake jagoranta a jihar Kano. Wanda kuma ya sauka daga kan layi a ji fatawoyi wanda almazahibul arba'a ɗin nan da muke da su, wanda duniya take kansu, wanda mu ɗin nan ɓangaren Najeriya da jihar Kano Malikawa ne. Kuma shi sa gwamnati ta ba da dokar ko alƙalai a kotu ba a yadda wani alƙali ya ba da wata fatawa ko ya wani hukunci akan wata mazhaba ba sai dai Malikiya. Wanda ita ce ka'ida. Amma idan ya tona ba da fatawarsa, shi ba Shafi'iya ba, shi ba Hambaliya ba, shi ba mazhabar Maliku ba, a rasa ma mazhabar da ya tafi ba da wannan fatawa. Idan ka duba nassin Alkur'ani za ka ga ba wannan ansa. Idan ka duba nassin hadisi babu wannan ansa. Ijma'i na fuqaha ba wannan ansa. A ina ya samu ta? Wanda ya kamata ya tsaya akan mataki na Malikiya da muke kai, ya sauka da kan wannan layi. Malaman iyayenmu, shehunan suna da kishi da wannan. Sai muka ga cewa ya kamata majalisar nan a mata gata, a yi wa Kano gata, a yi wa malamai gata da almajirai gata, mu samu canji daga kan wannan shugabancinsa, a samu wanda zai zama kamala, ya riƙe darajar jihar Kano da musuluncin jihar Kano da malaman jihar Kano. Shi sa muka ga a matsayina na Batijjani wanda nake jagorantar ɓangaren wakilcin Tijjaniya, ina daga kuma gaba ɗaya mun ittifaka mun yadda da sauke wannan shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, kuma aka shirya shi da wanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci, Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimaki jihar Kano alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Daban-daban suke waɗanda suka wakilci ɓangarori da muke da su a wannan jiha ta mu ta jihar Kano, jihar mai albarka, kan damuwa Dangane da yadda ake samun ci baya a majalisar malamai ta jihar Kano da sun jagorancin Sheikh Ibrahim Khalil. Malamai sun koka da yadda shugaban ke gudanar da harkokin wannan majalisa, saboda haka suke gabatar da ƙorafe-ƙorafe wanda sanadiyar tattaunawa da aka yi da sauran dukkan wanda yake da ruwa da tsaki da harkar addini, suke ganin akwai buƙatuwar samar da canji, sauyin da suka yi masa mubaya. Da farko, dulmiyar da majalisar cikin siyasa sakamakon yadda shugabanta na da yake faɗa da dukkanin wata gwamnati da ta zo. Ya yi faɗa da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ya yi faɗa da gwamnatin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A halin yanzu yana faɗa da gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Dalilin faɗan kuma duka shine domin sun hana shi takara, wanda hakan ya haifar da rashin cin moriyar gwamnati ga wannan majalisa, kamar yadda ita ma gwamnati ba ta amfana daga shawarwari na wannan majalisa a mataki na jiha. A rashin faɗaɗa majalisar domin samar da mambobi daga kowace ƙaramar hukuma faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Na uku shi ne rashin adalci da ɓangarorin fahimta da ake da su a wannan jiha, wannan ta sa babu wakilci takamaimai daga ɓangare na ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Kadiriya da kuma ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi da ake da su a wannan jiha ta Kano, waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyoyi da kuma fahimta mabambanta. Sauran mambobin da ake amfani da su, na huɗu kenan, su ma akwai waɗanda suna yin kuka akan yadda sanin rashin da yake gudana cikin wannan majalisa. Gabatar da abu na biyar shine gabatar da tarurruka na siyasa na ƙashin kai a ofis na wannan majalisa ta malamai. Abu na shida, majalisar ba ta da wani takamaiman aiki da take na motsa gudanar da wannan aiki na majalisa. Ba ta yin aiki na samar da fatawa kan wasu sababbin matsaloli na zamani da sukan zo da kuma sababbin al'amura. Majalisar ta sauka daga kan doron abin da aka gina ta a kai, babu tsarin gudanarwa ko kayan aiki. Irin wannan majalisa ba ta buƙatar ɗan siyasa neman tsayawa takara. Don haka wannan majalisa tana buƙatar samun canji cikin gaggawa wanda ya dace. Saboda haka wannan gamayya ta malamai ta yi amfani da shawarwari da ta samu daga ɓangarori daban-daban da shugabancin addini a jihar Kano. Saboda haka an rushe wannan shugabanci na majalisar malamai da Malam Ibrahim Khalil ke gudanarwa. Saboda haka yanzu an yi mubaya a wannan majalisa ta gamayya, ta yi mubaya ga Professor Abdullahi Sale Pakistan, wanda shi zai tsarki wannan shugabanci a yanzu insha Allah ta'ala. Kuma wato dukkanin jama'a da suka haɗu ƙarƙashin wannan gamayya sun yi mubaya a kan haka. Dukkanin sauran shugabanni da suke cikin wannan majalisa suna nan a matsayinsu daram insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagora. A madadin
Allahu akbar. Wannan shine zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah, yakan ba da ita ga wanda iso. Mulki kuma na Allah ne, kuma ilimi amana ne. Idan kaga Allah ya baka ilimi, to ya baka amana ne na al'umma. Kwakwalan al'umma amana ne.
Yawo da kwakwalen al'umma a yawo ko kuma a ba su fatawa da bata danganci abin da idace da su ba, abin tambaya ne a wajen Allah. Saboda haka, a madadin ƙungiyar Izala ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Profesa Abdallah Sale Pakistan, a madadinsu ga baki ɗaya mun yi mubaya'a akan wannan sabon jagoranci na kafa ƙungiya ko kuma na kafa ƙungiyar majalisar malamai ta jihar Kano, domin a amfana, malamai su amfana, al'umma ta amfana, addini ya samu tsafta. Dan idan aka bar shi haka yana ta tafiya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa alama ce ta tashin alkiyama, ittakhadha an-nasu ru'asan juhala fa aftu fa yudillu wa adallu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana lokaci alama ce ta alkiyama, mutane za a duke su a jahilai, za ku jagorance su, ba ku san me kuke ba, kuna abubuwa. To saboda haka yanzu ya zama amana a gare mu mu tashi tsaye akan bawa wannan majalisar malamai gudunmawa da ƙwarin gwiwa. Kuma muna kira ga mai girma gwamna a gaggauta bawa wannan majalisa goyon baya, tare da kuma janyo kowanne ɓangare da kuma kowace ƙananan hukumomi, domin a sha wannan addini ya tafi a daidai akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wanda muka na zo nan a madadin Ƙadiriya bisa nuna goyon baya da kuma amincewa da abin da wannan gamayyar malamai suka haɗu a kai na cewa shugabancin Malam Ibrahim Khalil ana son a samu canji saboda dalilai da suka gabata. Kuma wannan ba wani abu ne sabo ba a cikin sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yakan kawo wani zamani, wannan ya zo, wannan ya tafi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Saboda haka ba wani abu ne sabo ba, al'amari ne wanda wa'adi ne na Allah. Ko da ma kowa ya san yadda rayuwa take, ko da baka bari ba, to mutuwa ma mai rabawa ce. Don haka muna goyon bayan wannan tafiya, muna fatan wanda Allah ya bawa wannan jagoranci, Allah ya yi masa riko da hannu, ya ɗora shi akan daidai, kuma shi ma ya gama lafiya, tunda shi ma yana da ranar ƙarewarsa. So Allah ya sa ya yi ya gama lafiya. Dukkaninmu baki ɗayanmu, yadda muka fara rayuwar nan tamu, Allah ya sa mu cika da imani akan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.